Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Malam, ina son a ƙara wa masu itikafi bayani akan abubuwan da ya wajaba a kansu da kuma abin da za su nisanta. Na biyu malam, a ɗan yi mana bayani akan aljanna da falalarta. Ya jawo aiki.
Kana sabon karatu. Sabon karatu ke. Shi dai itikafi ina tsammani ai ba sai dai kawai jan hankali. Ba na tsammani akwai wanda zai yarda ya shigo itikafi bai san hukunce hukuncen itikafi ba. Ba na tsammani. Yau in kuma ya yi haka to ya yi abin nan. Ya yi abin da ba daidai ba, in ce bari in faɗi haka. Amma dai shi itikafi an shigo shi to fa ba a komai sai itikafi. An ce ba a komai sai itikafi, ba a komai sai abin da ya shafi sha'anin ibada. Yawwa, sallah, karatun alkur'ani, ambatan Allah da makamantan wannan shi kadai ake. Shi yasa malamai hatta karatun ilimi, abin da muke kira karatun ilimi ko? Ai kaga ibada ne kuma yayi kusa da itikafi. Kana da wani ɗan littafin ka kaza, wani hadisi ka karanta don ka haddace ko kaza. Ba su yadda ba. A sai dai ka karanta alkur'ani don ka samu lada a wajen itikaf. To wannan yana nufin kenan ba yadda masu itikafi su koma waje suna hira da juna ba. Wannan ya saba mu koyarwa ta itikafi. Haka ma ba a yadda ka ɗauki waya kana ta labari ba. Yau wannan in haka ne sai ka cire ka koma gida can ka yi ta labarinka, in ka ƙare sai ka dawo ka shiga, ai kana iya sake shiga. Yawwa, in dai itikafi za ka yi to magana waya sai dai ka aje ta. Sai abin da ya zama akan lalura alƙuswa, abin da ake kira darura alƙuswa, ya zama tilas ka kira waya ko ka yi ka ba da wani umarni ko kaza, to wannan shi kaɗai za ka yi, amma ba labari ba. Yawwa, labari a cikin waya zai warware maka itikaf, ya zama aikin banza mutum yake yi, zaman masallaci na banza mutum yake yi, da dai saura sauransu wanda yake duk an san su. So shi ya kamata duk wanda ya shigo itikaf ya ƙoƙari ya kiyaye. Wallahu a'lam. Sai me kuma aram?
Na'am, na ga shi kenan. Aljanna.
Aljanna.
Aljanna da falalolinta.
Aljanna da falolinta. Kai, ban san inda zan kama tambayar ba. Allah ba mu aljanna, yawwa. Kadai Allah ya ba mu aljanna. Eh, amma falal aljanna tana da yawa, alga ta mala. Eh, sannan kuma shiga aljanna ba abu ne na wasa ba. In mutum yana son ya shiga aljanna, dole sai ya dage, sai ya yi aiki tukuru, ya yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yi koyi da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske wajen ibada, sai kuma ya sa wa kansa linzami da ragwama ga waɗannan ƙaulawal ne duniya wanda yake ko yana so ko baya so sai ya gansu, ko yana so ko baya so sai ya faɗa, ko yana so ko baya so ga su nan sun fi a ƙyarga. To dole sai mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Muna fatan Allah ya ba mu aljannarsa.
Amin.
Kuma ya ba mu aljanna firdaus.
Amin.
Ya ba mu aljanna firdaus. Allah ya gafarta mu da zunubanmu.
Amin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Tambayoyi na guda biyu ne. Malam, me ingancin salatu tasbih akan hadithin?
To.
Ina ganin ta biyu an ansa ta kan itikafi ne.
Eh, haka.
Na'am.
Salatu tasbihi waɗansu suna gani ana iya yi, waɗansu suna gani bai inganta ba. Salatu tasbihi, wannan sallah wadda ake tasbihi wannan 15, wannan kaza kaza da sauransu, wanda ake cewa kar mutum ya mutu sai ya yi. Kwarai da gaske. Sai iya abin da zan ce kenan in dai kana magana inganci ne. Allahu a'lam. Alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma malam lafiya.
Na'am.
Malam, ina son ka fassara min wannan aya: kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kuma meye dalilin saukar da ita?
To me zai hana ka je makaranta alga?
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Zai hana ka je Eh.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Zai hana irin wannan makaranta ake zuwa.
Ƙwarai.
Makaranta ake zuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, ina ce ai mun yi wannan karatun ba daɗewa ba. Yana ji cikin suratu Ko dai cikin wannan sura ko cikin surata Ali Imran.
Ali
Ali Imran, yau ba da wannan karatu. Kuma mun yi, ina ji aya ɗaya ce, amma mun yi kwanaki muna tafsirin ta, ita wannan kullu nafsin za'iqatul maut ɗin nan da ake magana alaga ta ma. Ba tafsiri ɗaya muka yi rana ɗaya ba, ina ji ma ba rana biyu ba, akan wannan ayar ɗaya. To yanzu ka ce kana so a yi ma bayanin ta.
To ina magana.
Ka gani, ka ga ba a yi bai ba zai yi ba. Sai mai ta karatu na yau in Malam Ibrahim ya binciko, yana ji zai samu maka.
Ƙwarai.
Insha Allah.
Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum, Allah ya ji kan iyaye ya karɓi ibadu. Gaskiya ne wanda ya karatu ba da malami ba, shedan ne malaminsa? Akwai hujja a Ƙur'ani ko hadisi?
To ai shi ala kulli halin Annabi sallallahu alaihi wasallam malamin sa Jibril alaihi salam. Haka ne ko? Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam malamin su waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma duk wanda suka zo bayan sahabbai, sahabbai ne malaman su. To me illa an ce ka nemi malami? Kuma ta yaya za ka yi karatu ba malami?
Gaskiya.
Kuma sannan a ce ka fahimce shi. Ai wannan ya ishe ka alga ta malam. Ba yadda za a yi ka yi karatu ba malami kuma ka fahimci wannan karatu, ba zai yiwu ba. Shi yasa aka ce duk wanda, ai ba ma ina ji kama takaita cewa aka yi duk wanda ba da malami, waye malaminsa? Ya ambata ko?
Eh.
Eh, shedan ne malaminsa, haka yake cewa, shedan ne malaminsa. So ba zai yiwu ga mutum ya zauna ba malami. Wannan baka buƙatar hujja ne ai. Aikace yawa aiki ne mutawatiri, ina iya kiransa mutawatiri ko?
Ƙwarai.
Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk generation din da aka yi suna da malamai. Duk malamin da za ka ɗaga na komeye kuwa, na hadisi, na alƙur'ani, na luga, na adabi, na kawa, duk suna da malamai kuma suna tinƙaho, suna takama da malamansu.
Shi ma yana
To ta ya za a ce kai baka da malami? Zai yi? Ba zai yiwu ba. Alga ko da ba a ce ma shaidan ne malaminka ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka wato mu yi ƙoƙari mu riƙe malamanmu, mu cije ko mu cije ake cewa ko addu alaihim bin nawajiz. Yau mu kama su hannu biyu, abin da ake magana kenan, abin da ya kamata a yi kenan. Yau to wanda bai karatu ba ya taba zama malami? Bai taba zama malami ba. Ba zai zama malami ba wanda bai yi karatu ba. In an ce wanda bai yi karatu, wanda bai koya ba. Yawwa, ko kuma shaidan ya darzar da shi ya fada kila dan tatsi ne.
Telegram.
Ai su ne ƙwarai da gaske. Sai a waye gari ya zama dan tatsi ne ko dan wani abu can. Ina fata an fahimta. Yawwa.
An ce akwai printing ɗin
To shine sakamakon rashin malami. Kuma in ka tashi zaɓen malami, ka zaɓi malami mai tsantseni, mai tsoron Allah, kuma malamin sunna. Irin malaman da ya kamata ka zaɓa su karantar da kai kenan. Allahu a'lam. Na malaga ta malam.
Malam, wannan wanda ya tambaya jiya.
Na'am.
Da ka ba da amsa. Ya sake turo wasu tambaya guda ɗaya. Na masa tambaya na ce saboda me? Yace saboda ya aminta da kai.
Aminta ne, astaghfirullah, astaghfirullah.
Kuma wannan tambaya ɗin ka an faɗi ta, ya ce ya tambayi alƙalai kamar guda uku. Amma yanzu azumi ya zo kuma yake so tambayi malamai kuma kamar guda uku, sannan ya yanke shawarar wanda zai. Dan na ba shawarar cewa wannan kamar tambayar ta fi kusa da alƙalai. Ya ce yana gidansa, a cikin gida sai ɓarayi suka shigo masa gida. Kuma ɓarayin nan kamar mutum huɗu zuwa uku. Ko da ko an riga an fasa gidan janareto ɗinsa, an cire janareto ɗinsa. Da hama kuma ya ga waɗansu guda ɗaya da kulki guda ɗaya da dai wani abu wanda dai zai nuna zai yi masa cuta. To shi yana da bindiga, sai ɗauko bindiga. Ya halbi, ya samu cikin ɓarayin na guda ɗaya ga kai ya faɗi. Ya sake halbi kuma ya samu guda ɗaya a bayansa kuma ya faɗi. Saura suka tsere. Da aka fito da safe, cikin ɓarayin wanda aka halba a kai ya mutu. Wannan kuma da aka halba a baya shi bai mutu ba. Amma yanzu ya zama paralyzed. To waɗansu sun ce masa cikin waɗanda ya tambaya cewa ya yi ta'addi. Don haka Domin abin da aka ce sata za a yanke hannu. Shi ko gashi ya kashe. Kuma ya kai ga sawa yanzu wannan mutumin ya zama paralyzed, kuma haƙƙin sai na bisa kansa. Shin wancan yana so ya ji fatawar ka kai, ba wai ya so yana ya ce ya karɓi na wadansu, wannan ce maka ya ce ya karɓi na wadansu alƙalai guda uku. Yanzu kuma azumin nan ya samu ɗansu bayan Allah wanda ke ya ce ya saka a cikin rasu mai fatawa ya ci shin mutum no ya zai yi ƙarshen wannan magana, ya zai ƙarshen wannan al'amari.
To wato shi wancan da ya ce masa yanke hannu ake yi, ai wannan idan an kama mutum kenan aka kai shi wajen hukunci, aka tabbatar da sata, kuma aka tabbatar da yadda ya yi satan cewa ya cancanci a yanke masa hannu, kuma satar ta kai kimar a yanke masa hannu, a nan ne ake yanke hannu. Amma yanzu ɗayan abubuwa guda biyu ne. Ya ce ya gansu da guduma, ya gansu da kaza makami, so ma'ana ƙila suna iya cutar da shi da wannan makami. Bari ya ƙara.
Wanda yana yawa ni ma yana cikin gida. Ni ɗin nan. Wani abu ya buga taga, ta ce wani sai ce ubanka ne.
Hasbunallah.
Kuma suka shigo cikin falo ɗina, suka yi mini satar kayayyaki, ina kallon suna babu lafiya dan na san na ni ko magana ne ma.
Suna iya kashe.
Sai da mare ma. Kuma za su yi mini dai da suke ga abubuwa ne. Dole na bari su ba su da su.
Na fahimta, yawwa. So tunda suna da makamai kuma kai ga shaidar da ka bayar, wato wannan harbin da ya yi, wato za a fassara shi na kare kai, amma ya habbaza da ya harbi ɗaya da bai ƙara ba, domin sun tsorata. Alal aƙalla sun ga an alal ɗayansu yana kwance, me ya same shi? Wannan harbin dai ne ya kai shi kwance. A wannan lokacin ba san ya mutu ko bai mutu ba, so ba za su tsaya ba. Kamata ya ce da ya harba ɗaya, tunda yana da bindiga, yana da makami, to kuma ya san daga nan ba wanda zai sake tunkaro shi, to kamata ya yi a ce bai sake harbi ba. Kuma kamata ya yi harbin da ya yi na fari, kamata ya yi da ya yi harbin kar ya kashe, to shi ma da ya fi harbin gargaɗi, wato ya harbe su ko ta kawafu. Alal aƙalla shi ɓarawo ya fi kowa tsoron bindiga. Da sun ji bindiga alga ta malam, duk abin da suka ɗauka za su zubar da shi su gudu, sai abin da ya zama kawai sun wuce da shi. To abin da ya kamata kenan ya yi. So idan akwai kuskure ne a fahimta ta, ƙara harbi na biyu da yi, ko da ba mu ɗauki wannan harbin da ya na fari, ko ba mu ɗauke shi kuskure ba, tana yiwa saboda tsoro da ƙoƙarin kare kansa ya rufe shi, ya hana shi irin wannan tunanin cewa ya harbe su waje kaza, domin yana ƙoƙarin yanzu ya kare kansa ne. To kamata ya kai sake harbi na biyu. To amma yanzu ya yi harbi na biyu. To duka ba a cewa ya yi ganganci, kuma ni ban yarda ya yi ta'addanci ba, kamar yadda waɗansu suka ce. Bai yi ta'addanci ba, ya yi ne domin ya san ɓarayin zamanin nan. Wataƙila su sun shigo da wannan makamin, wancan wuƙa, wancan kaza, wataƙila bayan su akwai mai bindiga. Ba wanda zai tabbatar da cewa ba haka ba ne ba. Alaysa kazalika? To saboda sai ya harbi domin ya san, ya nuna masa cewa shi shirye yake. So ya yi harbi ne don kare kansa da iyalinsa. Wannan shine zahirin abin da kenan, abin da ni na fahimta, Allahu alam. Zahirin abin da ya faru kenan. Yawa kadai na zarge shi saboda ya harbi na biyu. Ya kamata da ya harbi na, tun da yana da bindiga ya san ba wanda zai, kuma in wani ya tunkaro shi zai harbe shi. Kuma ai tun da har ya iya riƙe bindiga, ya iya harba bindiga, to ya iya dabara ta laɓewa yadda ba za a gan shi ba, ko kuma yadda in ma an zo inda bindiga aka harba daidai inda suka ji harbi ba za a same shi ba. Ai duk wannan dabaru ne wanda ya riƙi bindiga ya iya harba ta, ya kamata ya san irin wannan dabaru. So ni a gani na wannan harbin na biyu da ya yi shine ba daidai ba, amma na farko da ya yi ya kare kansa ne. Da ya harbe shi a ka, shi kuma sha'anin tsoro, sha'anin kaza, wannan yana iya faruwa da kowa ƙwarai da gaske.
Wallahu a'lam. To ai shi su ya nuna ba su da maganin bindiga. Ba su da maganin bindiga. Tunda an same shi aka. Har mutum biyu. Eh, malam yana da wa alaikum salam. A eh, algata malam, mu dan jinkirtar da ita, wato yanayi. Eh, ina da insha Allah, wato na tanade ta amma sai na manta. Eh, ƙwarai da gaske.
Bayanin tun da yana neman haske ne.
Eh, haka algata malam.
Abu guda ɗaya na biyu yana faruwa, an ce tanadar makami ga wato magidanci abu ne wanda yake da muhimmanci a cikin Wa lahum
Kwarai da gaske. Mastata'tum.
Domin irin wannan zai kasancewa shi koma gida ke kama haɗin iyali ko a ci mutunci ko a tozar da
Kwarai da gaske. Kana ji kana gani. Kwarai ƙwarai da gaske. Sosai sosai.
Wannan ni ina ganin yayi haka dan kare kansa. Saboda ba shi ya je gidansu ba, su suka zo gidansa. Kuma watul buyuta yana an ce a shiga, in za a shiga gida, a shiga gida da izini kuma ta ƙofa. Ta yaya za su shiga gida ta hondo a buɗe a ce ka
Babu. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Barayi ne, ƙwarai, yan fashi ne, yan fashi ne, yan fashi da makami ne.
Wannan fashi da makami.
Kwarai ƙwarai da gaske. Ya kare kansa.
Alal hakika nan na ganin malam babu laifi.
To masha Allah, kaji an sa ta biyu.
An ƙara ɗauraya.
An ƙara, eh, an ƙara. Eh, na alaikum salam, alaikum salam. Eh, saurara kaɗan, saurara kaɗan.
Wancan tambaya ta wanda yake so a yi masa bayani, kullu nafsin za'iqatul maut. Aya kafin ta ta kusa da ita, Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa mitta fahumul khalidun. Sai wannan tabbiya kullu nafsin za'iqatul maut. Shin shi mai tambaya yana kwankwanton Allah ya ce ba wata rayuwa da ya sanya wadda za ta dawama? Eh, tun da ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Ina fatan malam an fahimta.
Kwarai ƙwarai.
Shi yana kwankwanto ne cewa dura ya taba ganin wanda bai mutu ba?
Ba na tsammani ma yana tambayan don yadda yana shakka. Ba na tsammani ba shakka yake yi ba. Eh, bayani dai yake so, wanda yake bayanin kuma ba haka ake yin sa ba.
Okay, to.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na ɗauka kamar yana kwankwanto.
A, ba kwankwanto yake ba. Domin idan ba dogon bayani yake so irin wancan da ni nake magana ba. Ai ainihin aya kullu nafsin za'iqatul maut ai ta ishi kowa. Kuma kowa ya fahimci me ake nufi. Yawa, amma in kana nufin daqa'iq na kaza na ulum na kullu nafsin za'iqatun, wannan kaga ba zai yi ba, sai an zauna, aiki ne ƙwarai da gaske. Allahu a'lam. A rufe na a rufe mana da addu'a daga a rufe mana da yayi. Ai waccan addu'a ta cikin abin nan ne yanzu addu'a ce ta insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammadin kama sallaita
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا الله، muna roƙonka ya Allah, abin da duk muka saurara a wannan tafsiri din, Allah ka sa ya zama amfani gare mu a rayuwar mu dukanta. Allah ka ba mu ladar da cikin wannan karatu da muka saurara. Allah, wannan azumi da muka yi, Allah karɓa mana. Allah ka sa mu cikin bayan ka waɗanda kai marhama a cikin wannan wata. Ka sa mu cikin bayan ka waɗanda ka gafarta mu a cikin wannan wata. Allah ka sa mu cikin bayan ka na kware waɗanda ka ɗiyauta a ranar ƙarshen azumin nan ya rabbul alamin. Allah muna roƙonka ka sa mu cikin bayan ka ka sa mu gama lafiya.
Amin.
Allah ka maimaita mana kamar da malai ce muna da rai da lafiya, Allah ka maimaita mana.
Amin.
Kuma lokacin mu ya kusa zuwa, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Bukatocin mu ya Allah ka san su. Allah muna roƙonka Allah ka biya mana bukatocin mu.
Amin.
Allah kai mana taimako ya Allah.
Amin.
Ka san halin da ƙasa ga tamu take ciki ya Allah. Waɗanga fitinoni na rayuwa gaba ɗayan su.
Amin.
Allah kai mana maganin su. Ya Allah ba mu da kowa sai kai. Ya Allah kai muka roƙo kuma Allah karɓa mana.
Amin.
Allah kai mana maganin su. Allah ka daidaita mu ala sawa.
Allah ka samu zama bayi na ƙwarai ya Allah. Allah ka samu cikin wanda kake so ya Allah. Karba mana ayyukan mu na ƙwarai ya Allah. Ka yafe mana kurakuran mu ya Allah. Allahumma ya rabbal alamin, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك.